بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya sake ba mu dama muka haɗu a nan masallacin Gwallaga a nan birnin Bauchi domin ci gaba da karatun Alƙur'ani mai girma da tafsirinsa. Yau 28 ga watan Zulƙa'ada, shekara ta 1444 ta hijirar ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya dace da 18 ga watan shida, shekara ta 2023 miladiya. 17? To, 17 ga wata, lalle. Muna karatu a cikin Suratul Bakara. Yau da yardar Allah za mu tashi daga aya ta 135 ko? Wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu. Alaramma Muhammad Nazif Ahmad, ɗaya daga cikin mafi daɗewan alarammominmu kuma ɗaya daga cikin ƙwararrun makaranta Alƙur'ani cikin matasa a Najeriya, shine yau zai riƙe mana karatun. Allah ya maka albarka ya gafarta wa mahaifinka. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا. قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Na'am.
قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم
Na'am.
وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب
Na'am.
والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
Allah ya albarka. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu. Qul bal millata Ibrahima hanifa wa ma kana minal mushrikin. Ubangiji madaukakin sarki ya ce, suka ce, ku kasance Yahudu ko ku kasance Nasara za ku shiryu. Allah ya ce ka amsa musu da cewa bal, ba haka ba ne, millata Ibrahima hanifa, mu za mu bi addinin Annabi Ibrahimu ne, wanda addini ne tsayayye da ya karkata daga ɓata, ya tsaya kyam akan tafarkin shiriya. Wa ma kana minal mushrikin, kuma da ɗai Annabi Ibrahim bai kasance cikin mushrikai ba. Qulu amanna billah.
Allah ya ce ku ce mu kan mun yi imani da Allah, wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim wa Isma'il wa Ishaq wa Yaquba wal asbaq. Kuma ku ce mun yi imani da abin da aka saukar mana, da abin da aka saukar wa Ibrahima da Isma'ila da Ishaqa da Yaquba da kuma jikokinsu. Wa ma utiya Musa wa Isa, sannan mun yi imani da abin da aka ba wa Annabi Musa da Annabi Isa. Wa ma utiyan nabiyuna min rabbihim, kuma mun yi imani da abin da aka ba wa annabawa daga wurin Ubangijinsu. La nufarriqu baina ahadin minhum, ba ma rarrabewa mu ware ɗaya daga cikinsu mu ce ban da shi. Wa nahnu lahu muslimun, kuma mu masu miƙa wuya ne zuwa gare shi. Allah Maɗaukakin sarki yana magana ne daga cikin wato maganganu na Yahudu da Nasara da suke yi ga muminai da riyawarsu akan cewa su suna bisa shiriya, da tsammaninsu cewa waɗansu ma za su bar tafarkinsu su bi nasu. Suke cewa wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu. Ma'anarsa wa qalatil yahudu kunu hudan tahtadu, wa qalatil nasara kunu nasara tahtadu. Yahudu suna cewa a bi hanyar su, hanyar su ce shiriya. Nasara suna cewa a bi tafarkin su, tafarkin su ne daidai. Wannan ya dace da irin abin da suka riƙa faɗa a baya. Wa qalu lan yadkhulal jannata illa man kana hudan aw nasara. Dama sun ce ba wanda zai zama dan aljanna sai ba yahude ko ba nasare. To sai a nan suke cewa in dai kana so ka bi haka ka shiryu ka je aljanna, to ka zama ba yahude ko ka zama ba nasare. Shine wa qalu kunu hudan. Karka ɗauka wa qalu jami'an kunu hudan aw nasara litakhyir. A'a, bimana qalat yahudu kunu hudan wa qalat nasara kunu nasara. Wala yadullu ala annahum jami'an qalu ittabi'u millatan wahida. Saboda Allah madaukakin sarki ya ce su ma da kansu ba su yarda da juna ba, walan aytu da kansu sun ce wa qalat yahudu laysat nasara ala shay wa qalat nasara laysat yahudu ala shay. Su ma ba sa ganin junansu akan shari'a. Don haka idan yahudu suna kira, suna kira zuwa ga yahudanci ne zalla. Idan kiristoci suna kira, suna kira ne zuwa ga hanyar su zalla. Amma da Allah yake so ya takaita zancen sai ce suka ce ku bi yahudanci ko ku bi nasaranci. Ba wai yana nufi ku zaɓi ɗaya a ciki ba, a'a, yahudu suna so a bi yahudanci, nasara suna so a bi nasaranci. Tahtadu, wannan shi zai sa ku shiryu. Bi ma'ana tasluku sabilal hidaya. Qul, Allah ce ka sanar da su, kana musu amsa da cewa bal millata Ibrahima hanifa, ai bal nattabi'u millata Ibrahima hanifa, mu za mu bi addinin annabi Ibrahimu ne, hanifan wa ma kana minal mushrikin. Kalmar hanif mun fassara ta a baya, kalma ce da malamai suka yi dogon magana akan ma'anar wannan kalmar. Me yasa wannan kalma take da muhimmanci da Allah ya ta maimaita ta a cikin Alkur'ani? Tana da muhimmancin da har ya sa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin tafsirinsa na tafsiru ayatin ashkalat ala kathirin minal mufassirin yayi dogon bayani akan wannan kalmar ita ɗaya. Shi magabata sun yi saɓani me ake nufi da hanif. Hanif dai kalma ce daga alhanaf, shine karkata, almail wa zaigh, ka bar wata hanya, wani tafarki, sai ka juya ka fuskanci wani tafarkin. Shi yasa ake cewa mutum al'ahnaf, idan kafarsa ko wani wuri yana da karkata zuwa wani wurin sai a ce masa al'ahnaf. To alhanif shine wanda ya yi karkata, amma wace irin karkatar? Karkata daga barna zuwa ga daidai, karkata daga ƙarya zuwa ga gaskiya, karkata daga kafirci zuwa imani, daga shirka zuwa musulunci, shine ma'anan wato alhanifiyya.
To Allah ya ce Annabi Ibrahimu alaihi salam shine kamar wato uba a wannan harka ta alhanifiya. Tun kafin sa ana musulunci. Annabi Adamu musulunci yayi, Annabi Nuhu alaihi salam musulunci, duk annabawan da suka biyo bayan su gaba ɗayan su musulmai ne. Amma shi Annabi Ibrahim bayan kasancewarsa musulmi kuma sai aka ce hanif. To wannan alhanifiya, kamar da muka faɗa a baya, Annabi Ibrahimu alaihi salam ya zama jagora ne cikin jagorori a harkar tauhidi, ya kuma zama babban misali ga duk waɗanda za su biyo bayansa, wato akan tsayawa akan tauhidi da tsarkake Allah, ko da duk duniya za su saba masa, ko da dukkan mabiya za su kibinsa. To wannan shi yasa Allah ya naɗa Annabi Ibrahim ya zama jagora akan wannan hanifiya. Shi yasa Allah ya kira dukkan mutanen duniya, ya ce ba wani umarni da aka yi wa mutane daga kan bayan Annabi Ibrahimu, kowane addini suke yi, sama da su bar addinin su su bi addinin Annabi Ibrahim. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu dina hunafa. Kaga liya'budullaha bai cika ba, mukhlisina lahu dina bai cika ba, sai ya zama hunafa a bi ma'ana ala millati Ibrahim. Sai ya zama wato tauhidin da tsarkake Allah sai an yi shi irin tsari na Annabi Ibrahimu alaihi salam. Shi yasa ko Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo, sai Allah ya ce ya bi hanyar Annabi Ibrahim, kar ya kirkiro tasa hanyar shi kadai. Thumma auhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahim hanifan wa ma kana minal mushrikin. Mu ma duka al'umarsa Allah ya ce fattabi'u millata Ibrahim hanifa. To shi yasa a nan Allah ya ce qulu, ku ce da su ba za mu yarda da wannan ba, mu muna kan bal millata Ibrahim hanifa, ai bal naltazimu millata Ibrahim wa nattabi'u millata Ibrahim wa alaiha nahya wa alaiha namut. Wannan addinin na Annabi Ibrahim a kansa kadai za mu tsaya, shine hanyar da babu karkata a cikinta. Saboda ba kowa ne da ya ce yana musulunci kuma yana tauhidi amma yake kan millatu Ibrahim ba. Akwai da yawa musulmi amma ba hunafa lillahi gaira mushriki na bihi suke ba. Shi yasa Allah ce wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Akwai mutane da yawa sun yi imani amma suna hada shirka a cikin imaninsu. To a cikin millatu Ibrahima babu shirka. Shi yasa in Allah ya ce millata Ibrahima hanifa, sai ce wa ma kana minal mushrikin. Shi fa bai taba zama cikin mushrikai ba, bai taba yin shirka ba ko da sau ɗaya. Ina fata an fahimta. Don haka shi yasa Sheikhul Islam bin Taimiyya ya ce maganar da tafi cikin maganganun malamai magabata shine ma'anan millata Ibrahim hanifan, ay millata Ibrahim mukhlisan. Kamar yadda Allah ce ala lillahi dinul khalis, addini ne wanda yake tsantsa, wanda ba a haɗa komi na gaurayen shirka a cikinsa ba. Don haka wannan shine ma'anar alhanifiyya, kuma shine abin da Allah ya umarni da cewa a bi na tafarkin Annabi Ibrahim. Qul bal millata Ibrahim hanifan wa ma kana minal mushrikin. Sai Allah ya ce qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina. Ku ce mu mun yi imani da Allah, ba za mu yi imani da, ba za mu zama Yahudan au Nasara ba, ko ba za mu zama mushrikai ba, domin wa ma kana minal mushrikin. Mu za mu tsaya ne akan amanna billahi, mun yi imani ne da Allah, wa ma unzila ilaina, kuma mun yi imani da abin da aka saukar zuwa gare mu, wa ma unzila ila Ibrahim. Wannan ma din mausula ce, bi ma'ana amanna billahi wallazi unzila ilaina wa billazi unzila ila Ibrahim. Mun yi imani da abin da aka saukar mana da abin da aka saukar wa Annabi Ibrahim. Abin da aka saukar mana, menene aka saukar mana? Ittabi'u ma unzila ilaikum min rabbikum wa la tattabi'u min dunihi awliya. Abin da aka saukar mana daga wurin Ubangijinmu shine Alqur'ani. Abin da aka saukar wa Ibrahim fa, Allah ya saukar wa Annabi Ibrahim littafi. Menene sunan littafin? Allah dai ya ce mana takardu aka bashi. Inna hadha lafi suhufil ula suhufi Ibrahim. Am lam yunabba bima fi suhufi Musa wa Ibrahim alladhi waffa.
Haka wasu takaddu Allah ya ba wa Annabi Ibrahim na shiriya, amma abin da ke cikin takaddun sun dace da abin da ke cikin Alkur'ani. Abin da yake cikin su galibi wa'azi ne akan aƙida da tauhidi da yin imani da tashin kiyama. Shi yasa Allah ya ce mana abin da yake cikin littafin shine bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa inna hadha la fi suhufil ula. Wannan abin da ka jin akwai a cikin littattafan farko, suhufi Ibrahim. A cikin littafin Annabi Ibrahim akwai cewa kun fifita duniya akan lahira, amma ku sani lahira ta fi muku alheri kuma lahira ta fi wanzuwa. A nan duniya za a tafi, idan an je lahira kuma ba a dawowa kuma ba a tafiya, an tafi kenan. Sannan haka kuma na cikin Suratun Najm, shi ma duk ƙara jaddadawa ne cewa abin da aka ba wa Annabi Ibrahim wa'azi ne ke ƙunshi akan maganar lahira. Da Allah ya ce am lam yunabba, aha, alarama.
أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى ألا تزر وازرة وزر أخرى.
Na'am. Na'am.
وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى.
Wannan duk yana cikin abin da yake cikin suhufu Ibrahim, cewa Allah taziru waziratun wizra ukhra, wata rai ba ta ɗaukan nauyin wata rai, ba za ka yi laifi kuma a ɗauki laifinka a ɗora wa wani ba, ko da ɗa ne ko jika ko aboki ko ɗan uwa, sannan shi ma ba zai yi laifi a ɗora maka ba. Wa an laisa lil insani illa ma sa'a, ba mutum da zai samu wani abu face abin da shi ya aikata wa kansa. Wa anna sa'yahu sawfa yura, kuma duk aikin da kai za a nuna maka a ranar kiyama. Thumma yujzahu, sannan sai a saka maka akan aikin da kayin, aljaza al'aufa, mafi cikan sakamako. Wannan duka yana cikin abin da ke rubuce a cikin suhufu Ibrahim. Don haka da Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma unzila ila Ibrahim, mun yi imani da abin da aka saukar wa Ibrahim. Kaɗan daga cikin abin da Allah ya gaya mana cikin suhufu Ibrahim shine wannan. Wa ma unzila ila Ibrahim wa Isma'il, da Isma'il, Annabi Isma'il mun faɗe shi a baya, shine babban ɗa cikin ƴaƴan Annabi Ibrahim. Allah ya ce Allah ya saukar masa da littafi. Menene sunan littafin? Allah bai gaya mana ba, amma Allah ya saukar masa da littafi. Wa ma unzila ila Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaq, haka ɗansa na biyu Ishaq, wa Yaqub, haka Annabi Yaqub, duk an saukar musu da littafi. Amma Allah ya ce mu yi imani da littattafan a jumlace, bai faɗi sunan littafin ba. Wal asbab, haka kuma jikokinsu da suka zo, su Annabi Yusuf da sauran waɗanda suka biyo baya, dukkansu suna da littattafai waɗanda aka ba su, amma sunayen littattafan ba shine damuwa ba, imani da abin da ke cikin littattafan da cewa gaskiya ne daga Allah shine abin buƙata. Inda abin buƙata shine sunan da sai Allah ya faɗa, amma buƙatar ita ce amanna, mu yi imani da abin da yake ciki, shine ma'anar qulu amanna billah. Wa ma utiya Musa wa Isa, sannan mun yi imani da abin da aka ba wa Annabi Musa da Isa. Ku lura da wata latifa a nan. Allah ya ce wa ma unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbati, sai ya ce wa ma utiya, bai ce wa ma unzila ila Musa ba. Me yasa su Ibrahima da Ishaqa da Yaquba da al asbat an ce unzila, wannan kuma sai aka ce utiya? Wannan saboda wato tsantsar fasaha ne na Alkur'ani. Allah ba zai ta maimaita, saboda ɗan adam yana son in dai akwai wadatar kalmomi to a rinka canzawa, kuma duka ma'anarsu guda ɗaya ne. Shi yasa in ya ce wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim, ya gama kuma ya ce wa ma unzila ila Musa wa ma unzila ila yayi yawa. Shi yasa Allah ya canza kalmar sai ya ce wa ma utiya Musa wa Isa, duk ma'anarsa ɗaya ne da wa ma unzila. Wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya nabiyuna min rabbihim. Sannan kuma mun yi imani da abin da aka ba wa annabawa daga ubangijinsu.
La nufarriqu baina ahadin minhum, ba ma rarrabewa tsakanin su da wani ɗaya daga cikinsu. Ba za mu ce wani mun ware shi, shi ba za mu yi imani da shi ba, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya nuna idan ka yi imani da duka sai ka bar guda ɗaya, to kamar ka kafirce da duka ne. Idan za ka yi imani sai dai ka haɗe da su gaba ɗaya. Allah ya ce siffar muminai ita ce haka, da Allah ya ce a yayi umarni ku ce ƙulu amanna, to Allah ya tabbatar lalle muminai sun yi abin da Allah ya ce amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusuli la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Kaga Allah ya tabbatar da abin da ya ce su yin nan sun yi kenan. Waɗanda kuma suka ƙi fa Allah ya ce asalin kafirai kenan. Innal ladhina yakfuruna, innal ladhina menene wa yuriduna an yufarriqu, innal ladhina kafaru billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'd wa nakfuru bi ba'd wa yuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila ulaika humul kafiruna haqqan wa a'tadna lil kafirina azaban muhina. Allah ya ce duk waɗanda suke kafircewa da Allah da manzanninsa kuma suke neman su raba tsakanin wasu daga cikin manzannin, su ce sun yi imani da wasu sun bar wasu, ko littattafan nan da aka faɗa su ce sun yi imani da wasu littattafan sun bar wasu, kamar yadda su Yahudawa suke yi da suka ce kunu hudan. Idan an bi Yahudanci fa to ba za a yi imani kuma da Annabi Isa ba, ba za a yi imani kuma da Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Sannan idan kuma aka bi nasaranci kiristanci to kuma ba za a yi imani da Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam, saboda kowa zai ce daga kan nasa za a tsaya. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shine na ƙarshe. Mu kuma mu'mine sai aka ce ku ɗauko tun daga na farko, la nufarriqu baina ahadin minhum, ba za mu raba tsakanin su da kowa ɗaya daga cikin su ba, mu ce shi ban da shi, ba a wariya a tsakanin annabawan Allah. Wa nahnu lahu muslimun, kuma mu masu miƙa wuya ne a gare shi. Wannan aya al-Imamul Iskafi, wanda ɗaya daga cikin zakakuran malaman tafsirin Alkur'ani na ƙarni na biyar, wanda ya rubuta Durratu Tanzil wa Ghurratu Ta'wil, wanda a ciki ya ɗauko duk ayar da take da ishkali ko take da maimaici a cikin Ƙur'ani, sai ya fito maka da wannan mutashabi ɗin da wancan, me yasa suka zama daban kuma ya bambancin su yake a tafsiri. Wannan ayar tana da makamanciyanta ai. Don haka menene bambancin da yake cikin nan, kuma me yasa a nan aka ce kaza a can kuma ba a ce ba? Alarama, wace ce ɗayan?
قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب
Na'am. Na'am.
والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
Allah Maɗaukakin sarki a can suratu Ali Imran ya ce qul amanna billahi wa ma unzila alaina wa ma unzila ala Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat wa ma utiya Musa wa Isa wan nabiyyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Waccan ayar tana kama da wannan, saƙon su iri ɗaya ne amma akwai bambanci guda uku. Nan an ce qulu, can kuma sai aka ce qul. An ce amanna billahi wa ma unzila ilaina, a nan can kuma sai aka ce alaina. Sannan wa ma unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbati wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya nabiyuna min rabbihim, can kuma sai aka ce wan nabiyuna, ba a ce wa ma utiya ba. Sai ce me yasa? Balaga ta Alqur'ani, duk inda kaga Allah yayi maimaici ba a banza ba ne, yayi akwai dalili. A nan Allah ya ce ƙulu, Saboda ana magana da dukkan al'umman manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, don cewa suka yi wa qalu kunu, suna magana da mu ne, suka ce kunu ku zama, sai Allah ya ce kulu ku amsa musu. Can kuma ana magana da manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, sai aka ce kul. An ji bambanci na ɗaya? Amanna billahi wa ma unzila ilaina, da abinda aka saukar zuwa gare mu. Can kuma wa ma unzila alaina, abinda aka saukar a kanmu. Me yasa can aka ce alaina, nan aka ce ilaina? A nan ana magana da mu ne. Ila kuma tufidu intiha ilghaya, ala kuma tufidu wato al'ulu wa nuzulu shay min a'la ila asfal, nan kuma min bidayatil ghayati ila nihayatiha. Don haka nan da aka ce ilaina, saboda ana magana da mu ne, mu aka saukar wa littafin kai tsaye ko an saukar wa annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya kawo zuwa gare mu? Ku ba da amsa. An saukar masa ne ya saukar zuwa gare mu. Shi yasa a can sai aka ce wa ma unzila alaina, tunda an ce masa kul da shi ake yi. Don haka shi aka saukar wa direct daga sama zuwa gare shi, shi kuma ya kawo mana. Shi yasa aka ce wa ma unzila ilaina, saboda in ya sauka gare shi, shi kuma sai ya kawo mana. Ina fata an fahimta. Sannan ya ce wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiyan nabiyuna min rabbihim. A can kuma sai ya cire wa ma utiyan, sai ya ce wan nabiyuna min rabbihim, saboda a nan bai yi magana akan annabawa ba a baya, shi yasa sai ya dika maimaita ya ce wa ma unzila ilaina, wa ma unzila ila Ibrahima, wa ma utiya Musa, sai ya sake ce wa ma utiyan nabiyuna, saboda duka yanzu aka fara. Amma a waccan a cikin surar an yi magana akan annabawan kafin aka zo wannan ayar. Wa idh akhadha rabbuka min bani a'a wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna. Haka tunda Allah ya ce mithaqan nabiyina, an riga an yi labarin annabawa, to ba a bukatar a sake maimaita wa ma utiyan nabiyuna, sai a ce wan nabiyuna min rabbihim. Ina fata an fahimta. Wa ma utiyan nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Sai Allah ya ce me?
فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا.
Na'am.
وإن تولوا فإنما هم في شقاق.
Na'am.
فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم.
Na'am.
صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون.
Allah ya albarka. Allah ya ce fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq fa sayakfikahumullah wa huwa samiul alim. Allah ce idan suka yi imani da kwatankwacin irin abin da kuma kuka yi imani da shi, to hakika sun shiryu. Wa in tawallaw, idan kuma suka juya baya, fa inna ma hum fi shiqaq, to hakika suna cikin saɓani. Fa sayakfikahumullah, to Allah kuwa zai isar maka a kansu. Wa huwa sami'ul alim, Allah shine mai ji kuma shine masani. Sibghatallah, rinin Allah wato addininsa, ku tsaya akan wannan. Wa man ahsanu min Allah sibgha, babu wanda yafi Allah iya rini mai kyau, bi ma'ana babu wanda yafi Allah ɗora mutane akan addinin daidai. Wa nahnu lahu abidun, mu kuma gaba ɗaya masu bauta ne ga shi Ubangiji. Allah ya ce fa in amanu bi mithli ma amantum bihi, idan su Yahudu da Nasara da mushrikai a baya da suka ce a bi hanyarsu, suka bar hanyarsu ta ɓata suka bi hanyar ku, Kamar yadda aka ce muku ƙulu, su ma suka ce amanna, irin yadda kuka yi, faqad ihtadaw, to sun shiryu. Amma idan ba wannan suka yi ba, fa inna ma hum fi shiqaq, to ka sani fa inna ma hum fi khilaf, suna cikin saɓani ne wa adawa, kuma suna cikin wato gaba, za su yi ta rabuwa da juna, sannan kuma ba za su taɓa dawowa inda gaskiyar take ba sai sun dawo sun yi irin wannan imani. Shine fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Wato duk yadda daɗi yake a cikin kowane addini, da duk yadda kake ganin alamun shiriya a cikin addinin, to babu shiriya a cikinsa kowane addini ne in dai ba irin imani irin na addinin musulunci yake kai ba. Shine ma'anan fa in amanu bi mithli ma amantum bihi, in dai suka yi imani da irin naku, faqad ihtadaw, to sun shiryu. In ko ba su yi irin wannan ba, to ba su shiryu ba. Kuma kowane addini kai in dai ba irin na musulunci ba, to Allah ba zai karɓa maka ba. Shine ma'anar wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya nemi wani addini ya bauta wa Allah da shi, in dai ba musulunci ba ne, to ba za a karɓa ba, kuma Allah baya so. Wa huwa fil akhirati min al-khasirin, kuma duk wanda ya wannan addinin da ba na musulunci ba, a ranar lahira zai zama cikin masu asara. Shine ma'anan wa in tawallau, ay wa in a'radu anil imani bimithli ma amantum bihi fa inna ma hum fi shiqaq. To Allah sai ya sa ma adatul hasr, ku sani cewa tabbas ba yadda za a yi mutum ya bar musulunci kuma ya zama yana kan daidai, sai ya zama ya saba ya koma kan hanyar bata. Idan kuma yana hanyar bata, to hanyar bata ba a taba haɗin kai a ciki, za su ci gaba da rabuwa ne. Hanyar Allah ce kaɗai ake iya haɗuwa a wuri ɗaya akai, amma hanyoyin bata za su haɗa kai idan za su yaƙi hanyar Allah, amma in ba akan wannan ba, to ba za su taɓa haɗa kai ba. Shine ma'anan fa inna ma hum fi shiqaq fa sayakfikahumullah, Allah shine zai isar maka a kansu. Bi ma'ana Allah ya isa maka a kansu, kamar yadda Allah ce alaysa Allahu bikafin abda, Allah ba shine ya isa ba akan bawansa. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce inna kafainakal mustahzi'in, mu mun isan maka akan masu yi maka izgili. Don haka duk wanda ya saki hanyar Allah, Allah shi ya isan maka a kansa. Domin fa inna ma hum fi shiqaq, za su saba maka, kuma a garin saba maka za su yi mummunar adawa da kai, za su kuma nemi su tumbuke ka akan abin da kake, ko su tumbuke abin da kake kai din ka rasa inda zaka kama. Fa sayakfikahumullah, to Allah zai isan maka akan su. Bi ma'ana fa sayahfazuka Allahu an sharrihim wa maka'idihim, duk sharrin su da kaidin su Allah zai isan maka, ba za su iya hana ka addinin ka ba. Kai dai ka tsaya akan imanin ka. In sun yi imani faqad ihtadaw, sun shiryu. Idan ba su yi imani ba, fa inna ma hum fi shiqaq, suna cikin bata da adawa, amma adawar su ba za ta cuce ka ba, ka ci gaba da addinin ka. Wa huwa sami'ul alim, Allah shine mai ji ga dukkan zantukan bayi, shine kuma masani akan dukkan abin da ya shafi bayi, kuma shi zai saka musu bisa abin da suka aikata. Sibghatallah, Allah ya ce rinin Allah. Asibgha shine rini, ma'anansa allaun, yana nufi yadda Allah ya launanta musulmi kenan. Ma'anarsa addinin Allah. Allah ya kira shi rini saboda duk inda musulmi yake, in dai dan uwansa musulmi ya gan shi, yana gane wannan musulmi ne. Duk wanda ka ga ba a gane shi ba, bai kama da musulmi ba ne, ya bar gida ne. Wanda ko ya bar gida, gida ya bar shi. Amma wallahi duk inda musulmi yake, komin yawan arna, sai ka gane wannan musulmi ne. Simahum fi wujuhihim min athari sujud. Ka taba ganin wani yana da alama irin ta musulmi irin wannan in ba mai sujada ba? In ba ikon Allah ba, yanzu yawan danna goshinka a ƙasa ne yasa goshinka yake nuna wannan. Wallahi ka lura, mutum yana iya musulunta yau, kafin sati ko wata ɗaya sai kaga goshinsa ya iya nunawa. Ai ba wai yawan daɗewa don kana gogawa a ƙasa ba ne. Akwai wanda koyaushe in ya zo sujada a wuri mai laushi yake yi, yadda bai kai yadda zai sa goshinsa ya wannan ba. Amma Allah ya riga ya maka sibghatallah, rinin Allah ne kawai. Kuma shi hasken musulunci wallahi wani lokaci ba sai mutum ya gaya maka ba. Ko ba za ka gane daɗin ka gane ɗan uwanka musulmi, ka gane muhimmancin wannan aya ba, sai in kana wani wuri inda kake tsananin buƙatar ɗan uwanka musulmi. A cikin tafiyar nan da na yi kwanan nan a cikin azumi, Na je da ikon Allah, da je na sauka a Milan a ƙasar Italiya. Ina neman connecting flight ɗin da zai kai ni in wuce inda zan je. Ina sauka sai na rasa kowa wanda zan tambaya. Jami'an tsaro da 'yan sanda da yawa wasu daga cikinsu ba sa jin turanci, ni kuma ba na jin yaren Italiya. Ina ta tafiya ina ya Allah, ina zan samu wanda zan samu? Kawai sai na ga wani, shi da ya ganni shi ya yi shiga ba irin tamu ba, ashe musulmi ne. Shi kuma shiga na da ya yi kawai yana gani na sai ce assalamu alaikum. Sai na ce shikenan, na an zo wurin. Shikenan sai da ya zo yi magana kusa da ni sai na gane akwai alamun musuluncin a fuskansa, amma daga jikinsa ba za ka gane alama ba. Don haka duk wanda ya bar asalin shiga na musulunci in ba a gane shi ba shi ya so. Amma wallahi duk inda kake, inda kai musulmi ne, sibghatallah, Allah ya riga ya muku uniform iri ɗaya da ko ina ka je za a gane wannan musulmi ne. Shi yasa kuma ko wanda ba musulmi ba wallahi da zai tsare ka ka yi ƙarya ka ce kai ba musulmi ba ne, sai ya ce ƙarya ne, saboda zai ga alama sibghatallah. Wani abokina yana da tsananin tsoro, mun kama hanya daga nan za mu tafi Abuja. Da aka wuce Jos sai ana taɗi, sai aka ce daidai nan ne fa inda ake yanka mutanen nan. Sai hankalin sai tashi, ya ce wallahi in aka tsaye mu, ya ce shi zai fara yawa kan ƙwaya ne, ya ce shi Kirista ne. Na ce to ai duk abin da kai wallahi sai sun gane ka. Ai sibghatallah wa man ahsanu min Allah sibgha. Allah ce wa nahnu lahu abidun. Mu gode wa Allah akan wannan. Shi yasa Allah ce ba wanda yafi Allah iya rini. Ba wai wani launi ne ka zama fari a cikin baƙaƙe ko ka zama baƙi a cikin farare ba, amma wallahi kawai in dai kai musulmi ne kuma kana bin musuluncin kuma kai kama da musulmi, a ko ina daban kake. Wa man ahsanu min Allah sibgha. Allah ya ce babu wanda, duk wani wanda yake bin wani addini sai dai ya sa uniform, wani kaya ne zai sa. Kai kuma musulmi ba sai ka sa wani kaya ba, kayan Larabawa ne zaka sa, kayan mutanen ina, kowane irin kaya ka sa ana iya gane cewa wannan musulmi ne. Shi yasa Allah ya ce babban tambarin musulmi a fuskar su take. Wa man ahsanu min Allah sibgha wa nahnu lahu abidun. Malaman larabci suka ce me yasa aka ce sibghatallah, me ya jawo sibgha ta zama mansub a nan? Wasu suka ce mansubun ne alal ighra, bi ma'ana ilzamu sibghatallah. To amma wasu suka ce nan akwai iskali, in ka ce alal ighra, me yasa kuma ƙarshe ce wa nahnu lahu abidun? In ka ce ilzamu sibghatallah wa man ahsanu min Allah sibgha, to kuma da sai a ce wa kunu lahu abidin. To amma sai aka ce wa nahnu lahu, sai zama maganar kamar ku kuke yi. Wasu suka ce a'a, wato za ka yi masa takadiri ne tun daga ƙulu amanna. To tun da Allah ya ce ƙulu, kaga fi'ili ne amri, ku ce. To sai kuma ku ce ƙulu iltazamna sibghatallah, ku ce mun kama hanyar, mun yi imani da Allah, kuma mun ɗauki wannan rini na Allah mun sa a jikinmu. Shi ne bai ma'ana sai zama sibgha, sai zama cikon maganan ƙulu iltazamna sibghatallah wa man ahsanu min Allah sibgha wa nahnu lahu abidun. Me Allah ya ce a gaba?
قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم.
Na'am.
ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون.
Na'am.
أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون.
Na'am. Na'am. Na'am.
تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا عما كانوا يعملون.
Na'am. Barakallahu fi. Qul atuhajjunana fillahi wa huwa rabbuna wa rabbukum wa lana a'maluna wa lakum a'malukum wa nahnu lahu mukhlisun. Allah ce ka ce da su, yanzu kuna jayayya da mu ne akan Ubangiji? Qul atuhajjunana fillah, yanzu akan Allah ne kuke jayayya da mu? Qul atuhajjunana fillahi wa huwa rabbuna wa rabbukum, alhali shine ubangijin mu kuma shine ubangijin ku. Me yasa za ku yi jayayya akan ubangijin mu guda ɗaya? Walana a'maluna wa lakum a'malukum, kuma aikin mu namu ne, aikin ku naku ne. Akan me za ku yi jayayya da mu alhali ba a ce za a haɗa aikin wuri guda ba, kowa da nasa aikin? Wa nahnu lahu mukhlisun, sai dai mu masu tsarkake bauta ne zuwa gare shi. Allah yana cewa ku tambayi Yahudawa da Nasara, ku ce da su, me yasa kuke musu da mu kuna cewa mu mun ce tafarkin mu shine daidai, ku kuma ku ce tafarkin ku shine daidai? Mu mun ce wanda ya bi mu, wanda ya bi addinin Allah na gaskiya, ya bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine zai je aljanna. Ku kuma kun ce kunu lan yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara. Mun ce babu shiriya sai ta musulunci, kun ce kunu hudan aw nasara ta tadu. Me yasa za ku rinka musu akan Allah ne? Wa huwa rabbuna wa rabbukum, ubangijin nan namu ne, ubangijin ku ne. Me yasa za ku rinka jayayya akan abin da ku riga kun san da gaske ubangijin nan guda ɗaya ne, kuma ba yanda za a yi a ce za a rabu guda biyu, dole shiriyar nan guda ɗaya take. Ba yadda za a ce ubangijin da muke faɗan shine ubangijin da kuke faɗa, kuma ku ce wai a bar naku, a bar namu a bi naku shine inda shiriya take. Ba zai taɓa yiwa ba in dai ubangijin guda ɗaya ne. Dole tsakanin mu da ku, wa inna au iyyakum la'ala hudan aw fi dalalin mubin, ɗaya daga cikin mu shine shiryayye. Don haka bari mu je a gaba mu gani. Walana a'maluna wa lakum a'malukum, aikin mu namu ne, aikin ku naku ne. Ba za a saka mana da aikin ku ba, ba za a saka muku da aikin mu ba. Kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ne yake cewa wa ya qaumi i'malu ala makanatikum inna amilun, ku yi aikin ku mu yi aikin mu. Kuma la tusaluna amma ajramna wa la nusalu amma ta'malun, mu ba za a tambaye mu aikin ku ba, kuma ba za a tambaye ku aikin mu ba. Sannan kuma Allah ya ce to ku kuna aiki, mu muna yin aiki, amma fa bambancin mu da ku shine wa nahnu lahu mukhlisun, mu muna tsarkake bauta zuwa gare shi, ba ma jingina masa ɗa, ku kuna jingina masa ɗa, ba ma yin shirka da shi, ku kuma kuna yin shirka da shi. Mu kuma kullum muna cikin bautansa a baya, wa nahnu lahu abidun, ku kuma kuna bauta masa ne daga lokaci zuwa lokaci. Shin anya da mu da ku wane ne ya kamata a ce yana kan shirya? Ina fata ana fahimta. Shi yasa Allah yake cewa ta yaya za ku rinka musu akan abin da kun san ku ba kwa da gaskiya akai? Shi yasa Allah ya faɗa cikin suratu Ali Imran, qul ya ahlal kitabi lima tuhajjuna fi Ibrahim wa ma unzilat at-tauratu wal injilu illa min ba'di. Me yasa kuke jayayya da mu akan Annabi Ibrahim? Kuna cewa shi abi hanyar ku shine hanyar Annabi Ibrahim. Shin Annabi Ibrahim ba Yahude ne? Ai wa ma unzilat at-tauratu, ba at-taura ce ta zo da Yahudanci ba, to ai ba a saukar da at-taura ba sai bayan sa. Wal injilu, ku kuma nasara kun ce abi ku za a shiryu, kuma kun ce kuna kan addinin Annabi Ibrahim, ai ba a saukar da injila ba sai bayan Annabi Ibrahim. Ta ya za a yi a ce ya bi abin da ba a saukar ba sai bayan sa? Ina fata an fahimta. Allah ya ce walakin kana hanifan muslima, Annabi Ibrahim musulmi ne. Kawai in kuna so ku bi, to ku bi musulunci, inda za ku bi addinin Annabi Ibrahim. Bai kamata ku tsaya kuna jayayya da mu akan abin da amsa ta fito fili ba. Shine ma'anan qul atuhajjuna na fillahi wa huwa rabbuna wa rabbukum wa lana a'maluna wa lakum a'malukum wa nahnu lahu mukhlisun. Allah ya ce am taquluna inna Ibrahima, wannan ce kira'ar, wato abin nan kira'ar su Asim da Ibnu Amir da sauransu. Wasu suna karantawa da am yaquluna. In ka ce am taquluna, duk wannan ana marqul atuhajjuna na da su ake. In kuma Aka yi wannan ya zama damirul ghaib ne. Su Yahudawan da aka ce wa qalatil yahudu tun a can, to am yaquluna duk ɗaya ne. Am taquluna inna Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbata kanu hudan aw nasara. So kuke ku ce waɗannan dukansu Yahudu ne ko Kirista? Qul a antum a'lamu amillah. Wai da ku da Allah wa yafi sani ne? Ka tambaye su. Allah ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan, Annabi Ibrahim ba Yahude ba ne, wala nasraniyan, Annabi Ibrahim ba Kirista ba ne, wa ma kana minal mushrikin, Annabi Ibrahim ba mushriki ba ne, walakin kana hanifan musliman, shi Annabi Ibrahimu yana bin hanifiya ne kuma musulmi ne. Shine Allah ce a antum alamu amillah. Allah ya ce, ku kuma kun ce wani abu daban. Da ku da Allah wa fi sani ne? Kaga wannan daga ji ka san istifham ne inkari, taubihi na inkari ne, tunda ka tabbatar amsar ita ce tambayar kawai. La ahada a'lamu min Allah wa antum la ta'lamuna shay'an بالنسبة إلى الله والله يعلم وأنتم لا تعلمون. An fahimta? Qul a antum a'lamu am Allah faman azlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah. To in dai kun sani daidai ne, wane ne wanda ya fi zalunci sama da wanda ya ɓoye shaidar Allah a wurinsa? Allah ya ba shi shaida akan gaskiya, kuma sai yana ɓoye shaidar, sai faɗo wani abu daban. Ku kun san Annabi Ibrahim ba Yahude ba ne, kuma kuna cewa abi Yahudanci. Kun san Annabi Ibrahim ba Kirista ba ne, kuma kuna cewa abi Kiristanci. Annabi Ibrahim musulmi ne. Allah ne da kuwa ya fi sani? To tunda ku riga kun ji abin da Allah ya ce, to menene ya rage? Sai dai ku fito ku faɗi shaidar abin da yake na gaskiya daga wurin Allah. To ba wanda ya fi zalunci sama da wanda ya san menene gaskiya kuma yake faɗarta. Shine ma'anan man azlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah. Allah ya bashi shaida kuma sai ya ɓoye ta, ya ƙi ya faɗi gaskiyarta. Wa mallahu bighafilin amma ta'malun. Allah ce faman azlamu mimman wa man azlamu, waye yafi zalunci? Mun karanta a baya cewa Allah idan yayi tambaya ya ce wane ne yafi zalunci, yana da yawa a cikin Alkur'ani. Nan ya ce wa man azlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah. Wani wuri ya ce wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadiban aw kadhaba bi ayati. Wani wuri ya ce faman azlamu mimman kadhaba ala Allah wa kadhaba bi sirqi idh jaa. Wani wuri ya ce wa man azlamu mimman dhukkira bi ayati rabbih thumma a'rada anha. To wanne ne ɗaya ya fi zalunci sama da kowa? Shine malamai suka ce yadda zaka jera shi shine la ahada azlamu min jumlatil katimina mimman katama shahadatan indahu min Allah. La ahada azlamu min jumlatil kadhibina mimman kadhaba ala Allah wa kadhaba bi sirqi idh jaa. Wala ahada azlamu min jumlatil muftarina mimman iftara ala Allah kadiban aw kadhaba bil haqqi idh jaa. Wala ahada azlamu min jumlati, wato duk abin da ka ji an faɗa a wurin, to a layin waɗannan ba wanda ya fi zalunci sama da wanda ya yi abin da aka faɗa a wurin. Ba wai ana nufi a nan ya fi zalunci, a can ma ya fi zalunci, a can ma, a'a, a cikin layin duk wanda suka ɓoye shaida ba wanda ya fi munin zalunci sama da wanda ya ɓoye shaidar Allah. Ai ɓoye shaidar Allah ya fi muni sama da ɓoye shaidar ɗan adam. Yi wa Allah ƙarya ya fi muni sama da ƙarya wa sauran mutane. Ƙirƙirar ƙarya ka jingina wa Allah ya fi muni sama da ka ƙirƙiri ƙarya ka jingina wa wani. Wannan shine ma'anan inda zaka ji wa man azlamu wa man azlamu daban-daban kuma akan maudu'i daban-daban. Wa mallahu bighafilin amma ta'malun. Allah madaukakin sarki bai zama marafkani ba ga barin abin da kuke aikatawa. Allah yana gani, yana ji, yana sane, kuma Allah zai zo ya baku labarin abin da kuka aikata, kuma zai fito fili da duk abin da kuka ɓoye, kuma zai saka muku akan abin da kuka aikata. Shine Allah ce tilka ummatun qad khalat. Waccan al'umma ce da kaji an ba da labarin ta, ta riga ta wuce. Laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Abinda ta aikata nata ne, abin da kuma kuka aikata naku ne. Wala tusaluna amma kanu ya'malun. Kuma ku ba ababen tambaya ba ne, ba za a tambaye ku ba akan abin da suka kasance suna aikatawa. Wannan Allah yana gaya mana cewa duk abin da aka faɗa a nan dangane da Annabi Ibrahim da Ismail da Ishaq da Yaqub wal asbat wa ma utiya nabiyuna min rabbi wa ma utiya Musa wa Isa.
Wa ma utiya, duk waɗannan da kaje an faɗa sun tsaya akan daidai. To fa ku sani, ku Yahudawa a yanzu ba yadda za a yi aikin da suka yi don kuna fariya da cewa su iyayenku ne ya muku amfani. Tilka ummatun qad khalat, ta gama, ta shuɗe. Don haka ku dawo cikin hayyacinku, ku yi aiki naku. Abin da suka yi ba zai muku amfani ba, abin da kuka yi kuma ba zai cutar da su ba mummuna. Ina fata an fahimta. Shine ma'anan laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Me yasa to aka maimaita? Aya baya ma mun karanta irin wannan. Can an faɗa iri ɗaya, nan ma an sake maimaitawa. Nan ma al-Imamul Iskafi ya ce saboda a can an yi magana akan da'awar da suka yi ne, wa qalatil yahudu ay wa qalu lan yadkhulal jannata illa man kana hudan aw nasara. Sai aka yi ta magana, aka yi ta magana, har aka zo aka rusa wannan magana. Shine Allah ya ce tilka ummatun qad khalat. Ku tsaya ku yi aiki, kar ku tsaya kuna bin burin wasu a baya, kuna cewa a bi layin ku za a je aljanna saboda ku ne ƴaƴan wane da wane. A'a, ku tsaya ku yi aiki, ba maganar dan wane ko jikan wane ba ne. Kai waye ka je wurin Allah, ba kai dan waye ba. Sannan a nan ma suka ce wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu. Sai Allah ya ta maganganu ya rusa, sai sake ce tilka ummatun qad khalat, saboda muhimmancin a nuna maka cewa kar ka dogara da aikin wani, ka dogara da aikinka. Al'allamatu Sa'idi, Allah ya masa rahama, a daidai nan wurin yake cewa wannan yana nuna muhimmancin yadda aiki da kuma mutum ya zama independent akan aiki na bautar Allah yake a wurin Ubangiji. A cikin babin bauta, a sunanka bawa a gaban Ubangiji, kar ka yi tunanin akwai wani da zai maka amfani a wurin Allah da ya wuce kai kanka. Idan Allah ya tashi mu'amala da kai a ranar kiyama wajen hisabi, zai yi mu'amala da kai a karan kanka ne kai, ba a karan kan wani da ka jingina da shi ba. Ina fata muna fahimta. Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa idza nufiqa fi sur fala ansaba bainahum yawma idh. Idan ana busa ƙaho, to maganan dangantaka ta yanke. Maganar dangantaka tana aiki a nan duniya ne, ni dan wane, jikan wane, li ta'arafu, don mu gane juna. Amma ana fara busan ƙaho, to sai a yanke maganar dangantaka. Yanzu ba maganar kai dan wane ba, kai waye. Haka shi yasa wannan ke nuna ya zama cikamakin wannan darasin, kowa a cikin waye wa kansa qiyamul laili, ya ga idan ya je wajen Allah da me zai je, ba da wa zai je ba. Danginka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man batta'a bihi amalu lam yusri' bihi nasabu. Duk wanda ya bari aikinsa ya sa yayi baya, dangantakarsa ba za ta matso da shi kusa ba. Wanda ya fi kowa dangantaka da asali a duniya babu kaman Fatimatu bintu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Babanta shine Muhammadun Rasulullah. Mahaifiyarta ita ce khairu nisa'iha Khadijatu bintu Khuwailid. Ita kuma ita ce khairu, ita kuma ita ce sayyidatu nisa'i ahlil janna. ‘Ya'yanta kuma su ne sayyida shababil janna. Mijinta kuma shine rajulun yuhibbuhu Allah wa rasuluhu wa yuhibbu Allah wa rasulahu. Don haka ta ko ta ina ta haɗu, amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da ita ya Fatimatu anqidhi nafsaki minan nar fa inni la ughni anki min Allah shay'a. Ya ce ki aikin da zai tseratar da ke daga wuta, domin ni ba zan iya amfanan miki da komi ba a wurin Allah, sai idan aikinki ya cancanta kafin Allah ya sa ni in yi miki amfani. Shi yasa duk wanda yake tsammanin ceto, ba a hana ka tsammani ba, amma ka yi abin da zai sa Allah ya sa a cece ka. Amma duk wanda ya je wurin Allah empty handed, wai na jiran ceto, to wannan aikin banza yake yi wallahi. Man zalladhi yashfa'u indahu illa bi izni. Ba wanda ya isa ya ceto a gaban Allah sai Allah ya masa izini, kuma sai Allah ya yi izinin a ceci ne. Idan Allah ya zo ba wa wani izinin ya yi ceto, Allah ne zai ba da list da sunanka. In ko Allah bai yarda da kai ba, ba zai ba da sunanka ba. Wala yashfa'una illa liman irtada wa hum min khashyatihi mushfiqun. Allah Ubangiji ya shiryar da mu, Allah ya ba mu guzurin zuwa kiyama. Abinda muka yi daidai.
Daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yafe mana. Da wannan muka kawo cikaton izu 2, kuma da wannan muka kai da za mu dakatar, sai Allah ya kai mu bayan sallah, bayan hajji za mu ɗora in Allah ya so. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.